Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan channel na Soft Technology. Kamar kullum, sana Muhammad Sabi Yakuf. Darasi namu yau za mu darasi akan wannan wayar, wato Samsung A6. Kuna kallanta. Wannan waya matsala da ta samu ita ce wannan akwai bypass a kanta ne, ma'ana an je an mata restore, to amma kuma Google account ya hau kanta, tunda za a ce babu abin da za ta wuce, dole sai an je sai an mata aiki na bypass. Saboda haka da yawa mutane, musamman mutanen Nijar da sauran abubuwa, ana kawo musu aika irin wannan, to amma ba su hanyoyin da su bi domin su gyara wannan matsala ba insha Allah. To saboda haka a cikin wannan bidiyo insha Allah zan koya muku yadda za ku bypass na wannan waya da tool na unlock tool. Saboda haka wannan shi ne farko da an fara. Kamar yadda muka faɗa, aiki irin wannan zai fara zuwa a gurare guda biyu ne, tunda har yanzu dai muna tafiya ne. Akwai ayyukan da muke yin su, akwai wanda muke iya VIP group ne kadai. Wani aikin za ku ga iya VIP group kaɗai muke yin sa, wani kuma za mu ce da YouTube da VIP group. Saboda haka wannan muna za mu yi shi ne da YouTube da kuma VIP group. Saboda haka akwai wanda za su biyo baya wanda manya-manyan aika ne, gaskiya sai dai a VIP kaɗai za a aikin. Saboda haka wannan aikin za mu yi shi a VIP group kuma za mu yi shi a YouTube. Saboda irin wannan aikin aiki ne da za a ce na farko farkon farawa ne, dole ba za ta taɓa yiwa ce daga fara aiki a ce dole kowanne an mai da shi private ba, saboda wannan baya daga cikin bypass ne, baya daga cikin abubuwan da suka keta ƙa'idoji na YouTube. To saboda haka za mu yi aikin da VIP group da kuma YouTube za mu saka aikin. Saboda haka wannan shine bidiyon da mu fara, da haka za mu ci bidiyon namu kai tsaye. Amma da Allah yana saka mu cikin bidiyon namu kai tsaye, idan kai bako ne a cikin channel namu ta bata ba yau, da Allah yana saka namu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙaura, ka zaɓi kama all, tunda za su da abin da muka ɗora za a dinga sayar da kai.
Da farko wannan hanyoyi zaka bi zaka sauke unlock tool zuwa kan kwamfutar ka. Farko abin da aka fara a nan gurin shine zaka zo aka ce Chrome ɗin suka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa ta a nan gurin suka taɓa a nan gurin suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa shi suka rubuta unlock tool misali .net, ga na gaya maka, suka taɓa suka yi searching kamar haka. Da zarar ka yi searching zai buɗe maka fuskar kamar haka. Suka zo wanda aka ce da kai za ka ga wani ɗan like a nan gurin suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa suka zo wanda aka ce da kai download ɗin suka taɓa shi kamar haka. Misali bacin ka taɓa shi ka sauko ƙasa a hankali, misali zaka sauko ƙasa a hankali, misali kaga wannan shine sabon feature da suka saka a ciki. Suka zo wanda aka ce da kai download now ɗin nan, wannan gurin da aka ce da kai download now, wannan gurin kenan, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, to kun ga ta da kai unlock tool, gashi ta gaya maka cewa 18 ga watan 3 2024 aka update ɗinta. To kawai suka danna kamar download ɗin, saboda haka za mu danna kamar download domin sauke ta yanzu insha Allah. Za ka iya connect na kwamfutar ka da hotspot ka sauke akan kwamfutar ka, za kuma ka iya sauke shi a wayar ka ka saka shi akan kwamfutar ka. Saboda haka yanzu dai mun gama download na unlock tool, zan koya muku yadda za ku install na drivers ɗinta yanzu haka, saboda ita ma tana da drivers wanda sai ka install ɗinta sannan ake yiwa akan kwamfuta. Saboda haka zan koya muku yadda ake install ɗin yanzu insha Allah. Wannan drivers ina cikin description, sai ku je ku sauke shi. Saboda haka wanda ba su da shi zan sauke shi a cikin description, sai ka sauke zuwa kan kwamfuta kan Allah yadda.
Da farko wannan hanyoyi zaka ban zaka wannan aikin. Farko abin da aka fara a nan gurin shine sai ka fara connect na kwamfutar ka. Wajibi ne gare ka sai ka connect na kwamfutar ka kafin ka fara wannan aiki, sai ka haɗa wayarka da kwamfutar ka da network. Misali yanzu gashi kuna kallo mun seta connect wannan ɗin zuwa ga network. To ina so ka sani duk lokacin da aka wannan aiki ya zama cewa duk lokacin da aka yi aikin sai ka sauke sabuwar unlock tool, saboda su duk bayan kwana 5, inda ka san kwana 5 ka aiki da unlock tool ɗinka, to gaskiya kwana 5 suke canza updating. Ya zama wajibi gare ka sai ka je ka sauke sabuwa sannan wannan aiki zai yiwu. Ina so ka sani duk lokacin da aka wannan aiki wajibi ne gare ka ya zama cewa idan zaka wannan aiki na ita unlock tool kenan, idan zaka yi aiki na unlock tool, ina so ka sani wajibi ne gare ka Kwanan watan ka ya kasance daidai da lokacin da kake yin aikin, saboda idan ba kwanan watan ka bai kasance zuwa lokacin ba, to gaskiya ba ta maka abin da kake so ba. Saboda haka ya zama wajibi gare ka idan zaka wannan aiki ka fara saita kwanan wata ga yau na ga wata, sannan ka je ka saita kwanan watan ka. Sannan wajibi gare ka sai ka connect na network. Sannan duk lokacin da kake aiki da unlock tool, idan ka buɗe ta, za ka tana maka wasu dogon ƙirga, tana ja maka wasu kamar 300 megabyte ko wani abu makamancin haka. To alamu na cewa ita wannan unlock tool ta ka tsohuwa ce. Saboda haka duk lokacin da aka je ka yi aikin ta, ka fara duba ka gani shin wacce zaka aiki ita yanzu, ta wannan ta yau ce da aka saka ko kuma wannan ba ita ce sabuwa a yanzu ba. Dan ita in dai ba ita ce sabuwa ba, gaskiya ka ta yin aiki ba ta buɗewa. Saboda haka yana da kyau a cikin zaka wannan aiki ka fara duba ka ga ya kwanan watan ka yake, sannan kuma da wacce ake aiki a lokacin da aka wannan aikin. Sannan kuma ya zama dole a cika da network mai ƙarfi. To wannan shine gaskiya dokokinta. Sannan kuma na gaya muku cewa daga awa 5 idan mutum ya hau a wannan kwamfutar ba ka dama da ka sake hawa sai bayan awa 5. Saboda haka to shine da wannan abubuwan da yake sa ake dubawa. Yanzu misali yanzu ga ta yanzu buɗe ta, kun ga nan gashi ta tana ba mu ta buɗe fuska kamar haka. To sai mu dan jira ta mu ga za ta ce da mu wannan checking for new wannan version. Kuna kallo a nan gurin ta ce da mu tana cikin na sabon version, mu gani. To saboda haka idan ta gama ta ga muku cewa tabbas wannan shine sabon version da ake kai haka a yanzu. Idan kuma ba shi ba ne, za ka tana maka wani dogon ƙirga da kuma turanci, kaga tana cewa da kai tana jan kilobyte kaza, kilobyte kaza. Kun gani ko? Ta ce da mu wannan you are using wannan the latest version. Ta gama cewa mana aiki da sabon version din mu. To ka sani cewa in aikin ba zai, kun ga nan gurin yanzu gashi a yanzu haka za ta taɓa shi, to amma kun ga ya ƙi da rubuta wani abu a gurin. To sai ka jira tukun ta gama wannan searching din, sannan ta baka damar da zaka rubuta abin da ka rubuta a gurin. Saboda haka za mu jira ta domin ta gama searching din, sai ta ba mu damar da za mu rubuta. Kun ga yanzu haka da yanzu gashi tana searching din, amma kuma bata ce da mu komai ba. To yanzu tana loading na network ne, saboda haka za mu jira ta kammala sai mu zo. Yawa, kun ga yanzu haka misali yanzu gashi ta ba mu damar da mu sa email din mu, sannan mu sa password din mu. Saboda haka zan je in sa su, sai mu zo cigaba da aikin namu yanzu insha Allah. Yau kun ga yanzu haka mun gama sa username ɗin mu da password ɗin mu, kuna kallo a jiki ko? Na dan ɓoye su ne saboda kada mu je mu sami haka su je su mana wani abu da sauransu, to yasa wani rufe su. Suka zo na wasu da kai login ɗin suka taɓa kamar haka. To da zarar ka taɓa, za ka ga shi wannan page ya ɓace, za ka ga ita unlock tool ɗin taka ta fara search na shiga cikin ta. Saboda haka sai ka jira ta fara ta gama don mu zama saboda aikin namu insha Allah. Yawa, kun ga yanzu haka alhamdulillah yanzu haka ga unlock tool mu ta buɗe, kuna kallo ko? To wannan ita ce fuskar unlock tool kamar da muke kallo. Za ku ga a cikin ta gashi an ce akwai MI, akwai Samsung, akwai Huawei, akwai Oppo, akwai Vivo, akwai gasu dai duka wannan wayoyi da take aikin su, kun ga su gasu nan. To duka wannan gidajen su ne. To idan za ka yi aiki ne ta wannan wayar Asus, wani hanyoyi za ka bi su? To ina so ka sani kafin ka fara wannan aiki, tunda yanzu za mu yi aiki na Samsung ne, wajibi ne gare ka ka fara installing na Samsung drivers. Idan baka da shi, zan saka maka link ɗinsa a cikin description, ko kuma aje maka link ɗin a cikin wannan bidiyon da muka yi kenan na ɓangaren Telegram ɗin kenan. Sai ka sauke shi wannan Samsung driver. Jazaman ne gare ka sauke Samsung driver, saboda inda baka sauke shi ba gaskiya aikin ba zai yi ba. Dole sai da Samsung driver aikin zai yi. Sannan bacin ka je ka shiga wannan, ka sauke Samsung drivers, sai ka shigar da ita *#0* nan dai magana wanda aka je ka shigar da shi emergency code. Saboda haka za mu je mu shigar da ita wannan abin, sai mu zama cigaba da aikin namu insha Allah. Yau kun ga zaka yanzu ne ita ce wayar tamu. To abin da aka a nan gurin shine zaka zo ka taɓa emergency code ɗin, suka taɓa shi kamar haka, sai ka buga *#0* sai ka sa hash. Da ka taɓa za ta baka guri kamar haka na cewa tana buƙatar ka shiga da wannan engineering mode ɗinta ne kamar haka. To kawai sai ka ɗauki cable ɗinka sai ka saka haka a jikin waya, misali kamar haka ɗin nan. Kun ga yanzu haka mun saka shi. Yanzu haka gashi mun saka cable ɗin, yanzu ya hau jikin wayar. To za mu je jikin kwamfuta mu ga abin da ya faru yanzu insha Allah. Yanzu gashi muna sakawa, za ku ga ta ce da mu COM 17 da sauran abubuwa. Kun ga alamun cewa ita Samsung ɗin tamu ta hau. To saboda haka abin da aka a nan gurin shine idan ita wayar ta ga ta hau, zaka zo misali zaka dawo gun da aka saka kai Samsung ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa, akalla ba sai ta unlock za ta ɗan yi 'yan mintuna kaɗan.
Za ta ɗan yi jinkiri kafin ta buɗe maka, kamar da kuke kallo kamar haka nan. Kun ga ta da kai ɓangaren Samsung kenan. To sai ka zo gurin da aka ce kai search ɗin nan, sai ka tafa sunan wayar da zaka wa aiki. Misali sunan wayar ita ce A6, misali kuna kallo, sai mu tafa A6. To kun ga ba su da A6 ma yanzu haka, sai dai ina ga ko A7 suke da ita. To kaga ba su sa cikin A6 a cikin series ɗinsu ba. To amma saboda haka ka samu dama, ko da ka yi typing ɗinta kaga bata nuna maka shi a nan gurin ba, to zaka iya kintace da kanka kama da irin wannan wayo take aiki take yi a yanzu haka. Kun ga yanzu misali tana kama da jirgin S series, kamar irin S8 Plus, S7, irin su S8, S9, S10 da sauransu. To wannan irin wannan wurin za ka zo gun da aka ce da kai wannan FRP remove 2023, sai ka taɓa shi kamar haka. Kun ga da ce da kai continue ɗin, sai ka taɓa kamar continue, sai ka taɓa kamar haka. To kaga za ta tambaye ka cewa a su wannan series ɗin, misali method 1 old ne ko kuma wannan method 2 ne, sabi ne a cikin wannan shekarun, su ma tabbatar da irin wannan waya ba ta wuce irin 2022 da sauransu ba. To sai ka zo ka ce method 1 old, sai ka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa ita unlock ɗin taka, za ta yi searching kamar kuke kallo. To saboda haka ita wayar taka za ta yi maka wani rubutu. Saboda haka za mu je jikin wayar tamu mu ga me ta rubuta mana, sai mu zo mu cigaba da aikin namu insha Allah. Yawa, akan fuskar wayar za ta ce da kai USB debugging da sauransu, za ta maka turanci misali. Bayan ka je ka shiga, za ta baka fuska kamar haka. To a nan sai ka ce ita OK, sai ka taba kamar haka OK. Yawa, to da za ka taɓa wannan OK din, za ga a jikin ita kwamfuta ta ce da kai wannan done, remove FRP OK. Gashi ta gama, sai ta gama, ta yi sakan 37 tana wannan aiki. Saboda haka za mu je jikin wayar ta mu ga abin da ya faru insha Allah. Za ta baka fuska kamar haka, ta ce da kai select launcher, sai mu zaɓi kamar launcher ɗinta, sai mu taɓa kamar haka misali. Yau wato kaga za ta baka fuska kamar haka, cewa wannan kai sliding zuwa off kenan kamar haka kuna kallo. Sai ka taɓa kamar OK, sai ka zo ka taɓa "I have read and agree all the above agreement" da sauran, sai ka taɓa kamar agree, sai ka taɓa. Da zarar ka ce allow ɗin, za ka ita wayar ta gashi ta gama kuma da kuma. Kaga yanzu misali yanzu kuma da kuma na cikin ta yanzu ya buɗe.
Wannan shine darasi na farko nan da ake aiki da unlock tool. Insha Allah darasi na gaba yana tafe, sai dai a haƙuri saboda kasancewa ana azumi yanzu yasa za ku ga abubuwan sai a hankali, babu wannan lokacin aikin sosai, amma dai insha Allah gashi yana ƙoƙari na saka bidiyo, sai mu haɗa bidiyo na gaban Allah ya yarda.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da.